To ai da magana tana sa a sauya wani abu a Arewa, ke in Najeriya, da duk duniya ba inda ya kai Najeriya ci gaba.
Na mene ne zaki goge mu commentaire? Akan me zaki goge commentaire? Kin yi commentaire in ba za ki zo ki goge shi.
Hassan Makeup na neman ɓallo rikici da Fati Nijar. Shin meye makomar tafiyar matasa na su Sharfaddin a Arewa? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine, shin menene ko kuma mu ce yaya ake ciki kan tafiyar makomar matasa na su Sharfaddin a arewacin Najeriya? To a halin yanzu dai tafiyar matasa a kwanakin baya lokacin zanga-zanga ta ɗauko sabon salo, inda jama'a da dama a Najeriya suka nuna goyon bayan hakan. To amma sai dai wasu matsaloli da suke fara faruwa shine har yanzu dai tafiyar ta yi shiru, wanda wannan baya rasa nasaba da shugabannin tafiyar da suka yi shiru. To wani dai a TikTok ya yi wa Sharfaddin Bature, wanda shine shugaban jam'iyyar matasa ko kuma ce shugaban tafiya, inda yake nema akan cewa yaya batun tafiyar, inda Sharfaddin ya masa reply da kuma gwakwaran bayani. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai bayanan nan dalla-dalla ku ji daga bakin Sharfaddin. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yallaɓai, kwana 2 ba mu ji ka ba, an ƙara kuɗin mai shiru. To ai da magana tana sa a sauya wani abu a Arewa, ke in Najeriya, da duk duniya ba inda ya kai Najeriya ci gaba. Saboda nan ne in matsala ta zo, in dai magana ce, ca analyst, gidan rediyoyi, gidan TV, 'yan social media, 'yan comment section, tata ba za mu yadda ba, kaza kaza, amma aiki sifili, zero, a aikace zero. Ba magana ba, kowa ya sani, har zanga-zanga kala-kala mun shiga, mun shirya wata, mun shiga wata, an yi duk abin da aka yi, me ya sauya? Wannan zanga-zangar da aka yi na End Bad Governance, sai da aka zo akan abin da aka fi nema, ba a yi sati da gama ba ka ƙara kuɗin man. Ku yi yadda za ku yi, dama ya faɗa duk yadda za ku yi zanga-zanga ba zai dawo da subsidy ba, bai kuma dawo da shi ba. Ba a yi wata ɗaya ba gashi na an ƙara muku wani kuɗin man. Kuma kuna so wai mu zo mu ci gaba da yin bidiyo muna cewa an ƙara wa talaka kuɗin mai? Me haka zai solving? Mutumin da ko yaran ku baya ji, in mun zo muna bidiyo da Hausa muna communicating da ku, bukatan mu anan shine ku zo mu haɗa kai. Wallahi muddin ba ku sauya face na governance ba, ba ku sauya leadership ba, ba ku sauya ire-iren mutanen nan ba, wallahi ku manta da maganar bidiyo, ba zanga-zanga ba, ku yi abin da ya fi zanga-zanga ma, za a dawo talakawa kawai za a illata. Ba abin da zai sauya. Ba su san kishin ku ba, ba su san me yake damun ku ba, ba kuma sa tsarin da zai taimake ku. Ya mutane suna mai akan ₦180, ku mai da shi 300 da wani abu, ku zo ku mai da shi 600 rana ɗaya, ku mai da shi 800, ku mai da shi 1,000 da naira 50. A black market ana sai da shi 1,200, 300. Kuma yadda suke faɗa nan PCL ɗin, za a ci gaba da ganin hawa farashi, saboda kasuwa ita take determining, ba ma ruwansu bane ba. Ga gwamnatin nan da bakin suna faɗa based on rahoto na DCL cewar ba za su sauya tsare-tsaren su ba. Me kuke so mu muku? Ni ne zan zo in ta magana a bidiyo sai yau Tinubu ya ce, "Okay, to zan gyara kaza, zan gyara kaza"? Kun ce ku zo mu haɗa kai, kun ce ba za a iya ba, kuma ga matsala tana damun ku. To waye zai iya? Ku me kuke da shi as an alternative wanda in an aje wannan za a ɗauki wancan ɗin? Dole ne mu zo mu wani abu, dole ne ɗaya daga cikin mu ya trusting wani a cikin mu. Duk abin da za mu yi, mu talakawa ne yan uwanku, ba wanda ya fito neman shugabanci, cewa muka ku zo, ku da kuka iya ɗin, ku zo mu zaɓe ku. Wayannan mutanen ne da suke wahalar da ku, suke wahalar da mu, muka ce ba za mu zaɓe su ba. Me ya laifi a cikin wannan? Mu ci gaba da circulating mutane tun 99, wasu tun 8 wani abu, suna kan siyasa har yau, sun yi ba su daidai ba, kuma a ƙara ba su dama, a ƙara ba su dama, sun wahalar da iyayenmu, su wahalar da mu, su wahalar da 'ya'yanmu. Ya zama wajibi fa mu trusting junanmu. Shugabannin Senegal ɗin nan da sun zauna 'yan ƙasar ba su trusting wannan yaron ba da sauransu, da yan suna cikin wahala. Amma da suka ɗauke shi a matsayin mai taimaka musu, suka manta da zai zama shugaba, zai hau jirgi, zai canja sutura, zai samu kuɗi. Yau gashi nan sauƙaƙa musu yake. Hotonsa ya hana sa ofis, ya ce shi ba abin bautar su bane ba, ba za su bauta mai ba, su yi aikin su. Saboda adalci, siminti, mai duk ya sako. Amma mu Najeriya sama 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 sama, saboda mu mun ki mu gane kan mu talaka. To har yanzu lokaci bai ƙure mana ba. Ku zo mu ƙara haɗa kanmu, mu tura wannan tsohon tsarin, mu kawo sabon tsari da zai taimaki rayuwarmu. Allah ya ba mu sa'a, amin.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Hassan Makeup na neman ɓallo rikici da Fati Nijar a halin yanzu. Gogan naku fa Hassan Makeup yana nema ya ɓallo rikici, inda ya wani faifan bidiyo ya caccaki Fati Nijar, inda ya ce ta ya hau wani waƙanta Amma kuma da ta mai comment daga baya kuma ta zo ta goge, wanda hakan kwata-kwata bai mai daɗi ba. A halin yanzu dai ana yawan faɗa a tsakanin 'yan Nijar da kuma Fati Nijar, inda suke zaginta kan cewa ba ta musu abun da ya kamata. To wanda daga bisani ta kai ga Fati Nijar ɗin ta yi wani waƙa inda take habaici, tana zagin ita ma waɗanda suke zaginta. To sai dai duk da wannan hali da ake ciki, Hassan Makeup ma ya nuna ɓacin ransa kuma ya yi bidiyo ya yi adiresin. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Fati Nijar, wannan bidiyon taki ce, kin mana commentaire kuma kin goge. Dan me zaki mana haka? Ya za a yi mun commentaire kuma ki zo ki goge? Ina yin ki wa 100%, kin ga. San ki nake yi 100%, ina yin ki. Ina yin ki, Fati Nijar. Ya za a miki bidiyo ki goge? Ke da kin sare ban na zan banza, kin sare aiki nake aiki wani ki Fati Nijar, gashi nan maganin infection ne nake dafawa. Har sai da ya toya min yatsa. Kuma ki mun commentaire ki zo ki goge. Ko kuma so ki a lokacin da kike yi commentaire a lokacin ni ma san kin bi commentaire na shiga kenan, na ga kin mun commentaire har ya ma shi kuma wai sai na ga kin goge. Na mene ne zaki goge mun commentaire? Akan me zaki goge commentaire? Kin yi commentaire in ba za ki zo ki goge shi. Dan wa na waƙa ba dan ke ba. Na ce miki ni ban na son challenge, na zo na waƙa, na na ogolosi, na zo na ci kwalliya, na ado, na ringi ringi, kuma ki zo ki mun commentaire ki zo ki goge. Fati Nijar, gaskiya ban na son wani abin. Ya zaki mun rashin shinkafa mai ba yaji? Gaskiya ban na so, Fati Nijar, kaci sake min irin wannan abin. Sai an jima. Ka ba zakin ta ba zan yau, shawara ce na kawo mata kyauta. Dan Allah ta annabi ga wallahi wani ki fara sai da wannan. Na rantsi da Allah in gwada miki da ake dafa shi mali ko rinka rage mai rinka rage ina sai da miki. Saboda ai kin da suka zo gurina kin ga inda ake ta saye shi sosai ko a gaban ki da kin sha kuma kima kin san sarai kin gani wani mace da namiji kika ba suka sha suka warke, kima karan kanki kin samu lada fa. Sai kin samu lada. Kuma kin sani sarai mutum ciwon wannan infection kowane irin ruwa ke ce kat da kuraje a mutum da ka sha magana ta ƙare. Kana sha daga ka sha wallahi wallahi kowane irin kurji maka ko kuma ruwa ko mace ko namiji suke zuba da ruwa ko kuma su ganin wani kuraje da kusan sha na sarrafa da shi hal abada. Kuma su ya wanke wa mutum ciki tas, duk wata cutar da take cikin cinka ya zo da maka shi. Ina lili eh ƙawata wanda muka yi kawance a da ki rinka raba duri kina talla karu kina karuwanci. To jama'a, maganin infection kina dai gashi nan. Me sai magana wanda bai sai dan Allah dan kai yin magana dan asiri dora kayana dan Allah. Akan me yasa da bana faɗi ba? Duk abin da za ku yi akan Sadiya Haruna ne, duk abin da za ku, duk wata masifa da za ku shanya Sadiya Haruna akan mijinta, wata ya armi ta ruwa ma kanta asiri tsime ki wata wuto titi tana nan kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijinta Sadiya Haruna in yar iska ce in ba yar iska bace, mijinta ya san abin da ya arma. In yar albarka ce in ba yar albarka ce, mijin Sadiya Haruna ya san abin da zai arma, ya san abin da ya arma. Kai tsaya ku cin gam, wallahi wallahi Sadiya Haruna ta zai muku ciwon ido. Ummi za ku yi wallahi, ummi za ku yi bisa ce wallahi bai zai taɓa kuma duk abin da za ku ko menene ya yi ku sani akan Sadiya Haruna. Arman yana nan cib da cib gashin gindin mata yanzu Bestos ya fara san Sadiya Haruna. Tsaya ku in gam wanda ma ku gaji wala in dai hal wannan shirkan da kuke yi mata dan ya sake ta ne ko kuma ƴan uwan mijinta su tsane ta, wallahi kuma hasa. Na rantsi da girman Allah, ƴan uwan Sadiya, ƴan uwan mijinta, kamnar da suke mata wallahi ka so ku gani dan girman Sadiya. Yanzu ki yi haƙuri ƙawata Balki. Kin ga aminci ba ta miki komantar. Ta ce Balki ina kika shiga? Barci amon wushi wai akan ina biya wannan tsinanniyal da Allah ya tsine mata albarka. Saboda ita na walakanta su Balki.
Kuma yake bani mamaki. Gani wa ga talaka ta so su ta yin wannan take mishi voice take mishi take Ka gaya ma kowa.
Duka shiga voice Balki. Kan gaya ma kowa. Kina ji ta na lalbe ta. Ke sa kai ki doke a falafar kin bura uba. Ta ta yi.
Take mishi, take mishi, yanzu a shekara wata mawani ai ta ta mishi wayo. Kin sa Hassan yana son mutum su buwa kawai.
Ta yi kowa sanin ina son mutum, a ban da bari a wulaƙanta mutum, ban da bari a zagi mutum. Ni ko wanda
To ta mishi wayo ta ta aro kuɗi. Yanzu ya ɗauki kuɗi ya ara mata. Yanzu gashi nan shi ne daga baya suke uwarka ubanka. Daman karuwai haka halin su yake. Amma wallahi kin ɓata ma wasu suna. Wallahi kina karuwa zaman gidan uwarki ma ya gagare ki. Kai ka zo ka sa ta a jiki.
Na sa ta a jiki, na maida ta mutum, ba ta ko biye na.
Yawon hotel ta gagari gidan uwar.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa makomar matasa a halin yanzu a arewacin Najeriya na durƙushewa, musamman ma tafiyar Matasa da ake ƙoƙarin yi a zaɓen 2027. Lalle wannan abu ya kasance ɗaya daga cikin ƙananan, ko kuma mu ce manya-manya da kuma ƙanana-ƙananan matsaloli da suke faruwa a ƙasar nan, inda makomar matasa suke ƙoƙarin yadda za su kawo sauyi da kuma kawo canji a al'umma. Kana kuma kun ji cewa Hassan Makeup na neman ɓallo rikici da Fati Nijar a halin yanzu, inda ya caccake ta kan cewa ta mai comment akan waƙar ta da ya hau, amma kuma daga baya ta zo ta goge comment ɗin, wanda hakan bai yi wa Hassan Makeup daɗi ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun.